على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، ‘yan uwa masu albarka masu saurare nesa da kusa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan sallama, kamar kullum jaddada godiya muke ga Allah wanda cikin baiwarsa ne ya ga dama ya ja rayuwarmu ya zuwa wannan safiya ta Alhamis, 30 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara 1446 bayan hijira, daidai da 3 ga watan goma miladiya 2024. Allah ya haɗa mu ne a farfajiyar wannan babban masallaci, masallacin na Hafsa da ke wannan anguwa Hayin Buba a wannan birni na Gusau, don ci gaba da karatun ko nazari akan tarihin magabata, musamman abin da ya shafi rayuwar tabi'ai a wannan zama, wanda ina jin shine zama ko darasi na 36 a wannan littafi na Suwarun min Hayati Tabi'in. Muna roƙo marubucin wannan littafi Allah ya kai lada a cikin kabarin shi. Mu da muka biyo littafin da manufar mu karanta mu ɗauki darussan da ke ciki, Allah ka ba mu ikon aiki da su, kuma ya ba mu ladar da ake samu yin an yi koyi da magabata. ‘Yan uwa masu albarka, magabacin da muke bin rayuwar shi a wannan darasi na rayuwar tabi'ai shine Al-Hasan al-Basri. Kuma a darasin da ya gabata mun ji irin gwagwarmaya da ya fara tsakanin shi da Sarki Al-Hajjaj, wanda ya zo takanas ta Kano, fadar sarki sabuwa da ya gina, irin fada ta ƙasaita ta alfahari, ya yi wa'azi akan a guji duniya. Duniya fa ba wurin zama ba ne. Duk abin da ka gina ko kan mallaka, akwai magabatanka da sun gina wanda ya fi shi, sun mallaki abin da ya fi abin da kan mallaka, ya ce amma yanzu ba su nan, babu labarinsu. Wannan shi a wa'azin da ya yi a taƙaice. Amma wannan wa'azi ya fusata sarki har ya yi faɗa da fadawa, saboda ba su ɗauki matakin da ya dace ba a ganin shi a lokacin da malam ke wannan cin mutunci gare shi, don shi a wurin shi cin mutunci ne. Wannan faɗan da tashin hankalin sarki shi yasa sarki ya ba da oda duk inda malam yake a kamo shi. Kuma a darasin da muka yi baya ba mu tashi ba sai da aka kamo malam aiko, aka zo da shi fadar sarki, bayan sarki ya shirya mai yanka, an ba shi makamin da in malam ya zo a yanke shi, an ba shi shimfiɗar da aka shimfiɗawa in an yanke mutum jini ya zuba, a taro jinin a kawo masarki ya tabbata wannan jinin wane ne da nace a yanke. To shi jinin malam ma kar ku manta alƙawali sarki ya yi, in aka kawo mai jinin fadawa ne sai sun sha shi, ko ba haka ya yi alƙawari ba? To mun ce yanzu ga malam nan ya shigo fadar sarki kamar yadda tarihi ya ambata, amma malam yana shigowa fada sai ga abin mamaki, lallai hukuncin kisa ne sarki ya tanada zai mashi, saboda ya ga wannan yan an kira shi yanka kawai ya aiki ne a fadar sarki, kuma ya ga ga makamin yanka an bashi, kuma ga shimfiɗar da za a shinhiɗa. Sai tarihi ya nuna mana, amma saboda izza da ƙarfin alaƙar malam da Allah, duk wannan bai tayi ma malam da hankali ba. Haka ya shigo fadar cikin girma da izza, Yana cika yana batsewa gaban sarki, ga natsuwa irin ta malamai. Sarki bai ga karaya ba kenan ko? Sai muka ce to mu kalli ga malam nan gaban sarki, in muna da rai yau za mu ji abin da zai faru, gashi Allah ya kawo mu. Faifan sai ya ci gaba da cewa falan ma ra'ahul hajjaju ala halihi hazihi. Kar ku manta irin fishin da sarki yake ciki. To amma ganin malam ya shigo a cikin wannan hali babu karaya, hankali kwance, da sarki ya gan shi haka, habahu, sai Allah ya jefa tsoron malam cikin zuciyar sarki. A shaddal haiba, sai kawai sarki yake ganin malam kamar wata mala'ika mala'ika. Abinda zai sa ha gane haka, yanzu wanda aka ce a ɗauko an yi mai hukuncin kisa, wa ƙala lahu, sai gashi sarki na gani ne sai ya ce ma sarki, hahuna ya aba sa'idin hahuna. Lokacin da malam ya yi sallama, sarki na kan kujera irin ta sarauta, sai sarki marmakon a ga yayi ma malam tsawa ko wani abu da ya kama da haka na cin mutunci, sai Allah ya hana. Kwarjinin malam sai ya rufe sarki. Kwarjini. Sai aka ji sarki na cewa Allah shiga fata malam ƙara matsowa nan. Malam ya ƙara matsowa. Ka san dai shimfiɗa sarki can nesa take ko? Duk wanda ya zo akwai wata shimfiɗa da ba ko iya zaman ta balle ka kai kusa ga sarki. Malam ya tsaya inda ake tsayawa, talakawa ke tsayawa, sarki ce a Allah shiga farta malam, girman ka ya wuce nan, ƙara matsowa. Hahuna ya aba sa'idin hahuna. Thumma ma zala yuwassi'u lahu wa yaqulu. Sarki bai gushe ba yana ce mai Allah shiga farta malam, matso kaga wurin zamanka. Sarki sai da ya ƙara matsawa ga kujera ta ya ce malam ya zo daura da shi ya zauna. Kai ka san wani abu sai Allah. Wannan su yanzuruna ilaihi, mutane kowa na kallon malam da sarki. Fi dahashatin, wurin ma ya rude. Wasu girabin ana ganin abin da ba a taba gani ba. Hajjaji fa kun san hajjaji. Ana tunanan a duniya da wahala ka samu mutumin da ya sabka ƙur'anin sarki hajjaju, adadin sabkatai, saboda masanin ƙur'ani ne. To amma ana tunanan musulmin da ya kai ya yanke ya yi kusan adadin saukar da ya yi ta alƙur'ani, kuma ciki hadda manyan malamai. Yanzu dai ga malam nan, don haka ake kira shi. Amma Allah ya hana kwarjinin malam, ya ce ƙara matsawa Allah shiga farta malam. Mutane mamaki suke yi, don yanzu magana ta canza ko bata canza ba? Salon ya canza. Fistigirabin ana ta mamaki, hatta ajilasahu ala firashihi, sai da sarki da kai na ya ce nan shehidar da hagga ina zaune, malam nan za ka zauna, matsayinka ya wuce nan in yana wucewa. Malam ko ya zo ya zauna, ga malam ga sarki suna zaune wuri guda kan kujera guda. Walamma akhadha al-hasanu majlisahu, lokacin da malam ya zauna, iltafata ilaihi al-hajjaj, sai sarki ya kalli malam, waja'ala yas'aluhu an ba'd umuri dini, sai mai da abin fatawa. Allah shiga bata malam, akwai wasu matsaloli da sun daɗe sun rikice mana a fadan nan na addini. Allah ya samu yi sa'a yau ga ka gamu. Allah shiga bata malami a hukuncin kaza, sai malam ya warware fatawa a cikin al'amuran addini. Wal hasan yujibuhu, malam yana bashi amsa an kulli mas'alatin, duk mas'alar da sarki ya tambaya sai malam ya bashi amsa bi janibin thabitin, hankali kwance, wa bayanin sahirin, da bayani mai jan hankali, wa ilmin wasi'in, kuma ka san irin su Alhassan in za su amsa fatawa ka san sai an zazzaga ilimi cikinta.
Sai majalisa ta canza. Daga ƙarshe, bayan sarki ya gama tambayoyi, faƙala lahul Hajjaj, sarki ya ce ma malam, anta sayyidul ulama ya Aba Sa'id. Bayan malam ya gama bashi amsoshi, sai ce, Allah shiga mata malam, in ma ba a naɗa ka ba, na naɗa ka sarkin malaman ƙasar ga. Jama'a, kila ana ganewa fa. Anta sayyidul ulama ya Aba Sa'id, na baka sarautar sarkin malamai. Jama'a, don Allah ku kalli wannan. Thumma da abi galiyatin, akwai kwalbar turare katuwa gidan sarki, wacce duk wani turare mai kamshi haɗawa ake a zuba, saboda irin turaren sarki ya bambanta da na talaka. Kai da ka zo fadar ka san ba irin turaren ku ba ne, sai ce a kawo ta. Sarki da kai ne ya ɗebo turaren, waɗayyaba lahu biha lihiyatahu wa wadda'ahu, ya kama turaren ya shafe gemen malam da shi, malam ya tashi cikin kamshi, ya ce Allah shiga mata malam, a zauna lahiya. Ta kare. Wa wadda'ahu, yayi sallama da shi. Ce kuma sai in wata buƙata ta taso za mu neme ku, Allah shiga mata malam. Irin wannan ba a taɓa ganin Hajjaji ya yi hushi ya huce ba in ba wannan karo ba. Don Allah kuna tare da ni ai baya ko? Sadda ya zauna da fadawa yana gwada musu hushi ne, ko ba ku tare da mu? To malam na isowa kun je da ta tsaki. Karama irin ta waliyan Allah ta bayyana jama'a ko bata bayyana ba? Ta bayyana. Kullun manzon Allah alaihi salatu wassalam ya ba mu wani tsari, in mutum na son ya tsira da mutunci ne da daraja ta a cikin al'umma, ba ma masu mulki ba, duk al'umma su ga darajar ka su ɗora mutunta ka. Manzon Allah ya ba mu sirrin ko bai ba mu ba? Sallallahu alaihi wasallam ya ba mu sirrin. Menene mutum ke so? Ba ƙaunar jama'a ba? Jama'a suna ƙaunar ka, suna mutunta ka, suna girmama ka. Manzo Allah ce to inda sirrin yake, ka guji abin hannunsu, kar su gane kana son abin hannunsu. Izhad fi ma inda nasi, sai ce hibbukan nasu. Duk mai son girma ne da mutunci ne ga jama'a, to wallahi kar ka sa kwaɗai. Amma duk mutumin da ya sa kwaɗai, wallahi girma ne ya gama wahaluwa. Ba ko ga masu mulki ba fa, wallahi har ga sauran al'umma. Da gane ka haɗu da shi yau ka haɗa mai matsala, gobe kuma kun haɗu, wallahi ta uku kam in kana da girma gare shi 100% yanzu yana da 80. Jama'a haka ne ko ba haka ba? Amma tsare mutuncinka ta hanyar ɗebe kwaɗai, banda kwaɗai. Kwaɗai zubar da girma yake yi, zubar da mutunci yake yi. Allah ya tsare mu da kwaɗai. Kusan matsalar da muke ciki kenan galibi tsakanin malamanmu da masu mulki, shi yasa haga abin ana samun abin da ake samu yanzu galibi ba, sai ‘yan kaɗan da Allah ya tsare. Da zarar mai mulki ya gane kai makwaɗaici ne, to magana ta lalace ba. Girman da hake tunanin kana da, wallahi yanzu baka da shi gaba ne, baka da shi. Kwarjinin da hake tunanin kana da, wallahi ba shi ne. To malam ya tsallake ko bai tsallake ba? Ya tsallake. Allah ka tsallakar da mu tarkon shaiɗan, don shaiɗan ne kawai, shaiɗan ne. Allah ya baka daraja irin ta malanta, wallahi Allah ya ruha ma asiri, ya baka daraja wadda take ta kole. Su waɗanda suka gane haka magabata irin su Umar ɗan Faruku, Allah ya ƙara yarda da shi, yana cewa duk mutumin da Allah ya ba sani har ya dawo yana ganin wanda aka ba duniya ya hishi, ya ce wannan mutum bai gane ba har abada, ya mai da baya gaba, ya mai da gaba baya. To jama'a, ba ita muke ciki ba galibi? Ita muke ciki.
Da sanin da Allah ya baka ka zo mutum saboda ya mallaki duniya sai ha koma baya. Allah ya tsare mu ya kare mu. Shikenan ya ce ya Aba Sa'id, yayi sallama da shi. Walamma kharaja al-Hasan, lokacin da al-Hasan ya hita min indihi, tabi'ahu hajibul Hajjaj. Sallaman sarki, kun san sallaman sarki ko? Sai bi malam. Saboda wannan abin da ya faru fa, wallahi wani abu ne mai ban mamaki a duniya, ba a taɓa zaton haka ba ko alama. Don haka sallaman sarki shi abin sai ya marasa yaya zai yi da shi, sai bi malam. Wa qala lahu, ya ce ya Aba Sa'idin, Allah shiga bata malam, ayi haƙuri, ina da fatawa. Malam ya tsaya ya ce laqad da'aka al-hajjaj li ghairi ma fa'ala bika. Abinda ya ba mu mamaki, duk taron ga kaga kowa ya kama baki mamaki yake yi. Yace wani irin mamaki kuma? Yace wallahi malam, wannan abin tambayan nan, fata wannan da malam yayi ma kuma har ya sallame ka, har yake shafa ma turare da kai ne. Yace wallahi ba don shi malam, ba don shi sarki ya kira ka ba. Yace akwai wani abu, mugun abu da sarki ya kira ka saboda shi, amma sai muka ga ta canza. Yace Allah shi gafarta malam, wa inni ra'aituka inda ma aqbalta wa ra'aita saifa wan nada'a. Yace amma malam yi haƙuri, sadda kai sallama fadar sarki ina kallon ka da kyau saboda kallon tausayi nake maka. Duk wanda a fada yana kallon marigayi ne yayyo sallama. To amma wani abu da ya ba mu mamaki, lokacin da ka shigo fadar kana kallon wa'annan kaya na kisa da wannan bawan Allah da ke kisan, sai na ga laɓattanka suna moci. Kad harrakta shafataika, na ga kana motsa laɓattanka a sanda kaga haka. Don Allah, Allah shiga farta malam, sirrin nake nema, fa ma za kulta, menene kai, wace irin addu'a ta ka bani? Ina ganin Malam Kabiru yau sai mu aji karatun ganin sai an kawo tukuici ko? A magana gaskiya, saboda ka san ai wannan sirrin ba ƙarami ba ne. Kamata a ce mu aje shi nan sai an haɗa tukuici mun ga abin da an ka haɗa sannan mu ci gaba. Ba haka suke ba da lakani ba, ko gaban za suke ba da shi? To amma dai mu za mu baye saboda Allah. Ya ce don Allah shiga, ai malam ya bayar ko? Ya ce laƙanin nan don Allah, laɓatanka da na ga suna motsa sanda ka shigowa daga don Allah nake roƙon arziki. Allah shiga gafarta malam, fa ma za kulta, faɗa min abin da ka karanta. Fa qala al-Hasanu, malam ya kalle shi ya ce kana son in faɗa ma abin da karanta? Ce eh. Ya ce to saurara da kyau ka jiya. Abin da na ce lokacin da na ga yayi shirin zalunci, sai na ce ya waliya ni'mati, ya waliya ni'mati wa malazi inda kurbati, ij'al niqmatahu bardan wa salaman alayya kama ja'alta an-nara bardan wa salaman ala Ibrahim. Yace wannan shi na faɗa na shigo bisa ga yaƙini da yarda da Allah. Abin da ya faru kaga ya faru. Jama'a mu maimaita. Ya waliya ni'mati, ya waliya ni'mati wa malazi inda kurbati, ij'al niqmatahu alayya bardan wa salaman kama ja'alta an-nara bardan wa salaman ala Ibrahim. Wannan ita ce addu'ar da malami aka samu wannan natija. Ya waliya ni'mati wa malazi inda kurbati, ij'al niqmatahu bardan wa salaman alayya kama ja'alta an-nara bardan wa salaman ala Ibrahim. Ba uku kenan ba? Na san dai yanzu kowa ya haddace. Duk wanda za kana gaba ne kana ɗarɗar ya zalunce ka, To ka riƙe wannan bisa ga yaƙini, insha Allah Allah zai fidda kai sharri ne. To jama'a, kun san addu'o'i ko ba haka ba? Wallahi addu'o'in magabata da waɗanda manzon Allah alaihi salatu wassalam ya ba da sirrin su, shin aikinsa yana nan har yanzu ko ba nan? Yana nan ko? To me yasa ake samun akasi? Zuciya. Saboda su laƙunna ne masu alaƙa da zuciya. Laƙani ne mai alaƙa da zuciya. Menene alaƙar ka da ubangijin da kake faɗa ma wannan magana? Haka take? Abinda hake faɗi haka ne ko ba haka ba ne? Wallahi wannan shine kawai sirri. Amma laƙanin yana nan, babu bambanci. Sai dai yana aiki ne gwargwadon yaƙininka kai da kake du'a'in. Allah ya ƙara mana yaƙini jama'a. Shine sirrin yaƙini. Yaƙini shine sirrin. Su suna da yaƙini, abinda suke faɗin haka yake har wurin Allah, ba su da wani wanda suke ji in ba Allah ba. Dama galibin mu fa abinda muke ji lokacin da aka baka wani addu'a ta manzon Allah ko wani asar, gwadawa ake yi. In an ce gwadawa ake yi, an samu matsala jama'a ko ba samu matsala ba? Duk abin da aka ce to bari a gwada a gani, an samu matsala, magana ta lalace fa. Magana ta lalace. Shi laƙani irin wannan na magabata ba magana gwadawa ake yi ba, a'a. Allah ya kiyaye. Wani lokaci fa mu yaƙinin mu yayi nisa, rashin yaƙinin yayi nisa. Allah ya kiyaye. Saboda me? In ka ji ana maganar a dawo ga Allah, to wai an yi abin ya buwaya. A ce to bari a dawo ga Allah. Ko jama'a ba a samun haka? A galibi haka ake samu. To ƙwarai da gaske. To yanzu wannan mai wannan magana yana tunanin ya dawo ga Allah, Allah ya karɓe shi. Don Allah, kai da kake da Allah, wai ka bar shi? Eh, haka ake cewa. Ta cewa ne a tsaya ga Allah, zai ga ce shin aka zama aka tsayawa ga Allah wanga zamani? Ko su ba dai faɗi na suka yi ba, ga Allah sun ka tsaya. Kaga duk magana ce fa babba wannan jama'a, ko ba babba bace? Wallahi magana ce babba. Don tozarta Allah ne. Bai iyawa. Wai wani mutumin ƙauye can cikin daji wai shi ka iyawa. Don galibin bokayen ba ƙauyawa ba ne saboda Allah. Galibin su duk ƙauyawa ne. Sai waɗanda da suka shigo birni sun ka hada da 419, su ko kaga bokayen birni ai 419 ce suke yi, ko ba haka ba? Allah ya kare mu daga bokanci da kafirci da shirka, saboda kasuwarsu take tashi yanzu. Allah ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu, ya ƙara mana yaƙini da Ubangiji. Duk mutumin, Allah ya kiyaye mu. Bari in baka wata formula da na ji wani malami ya bayar, ya ce duk mutumin da yake iddi'a'in zai shiga tsakanin Allah da ƙaddarar ka ta rayuwa, boka ne. Ta kare ko bata kare ba? In kana son ka gane wai wa aboka, ka san wani bai akan tsaya to ai wani a ce ni wurin malam ne tai ko? To in kana son ka gane boka, abin da yasa nake kwatin din maganar makari, shi ya faɗi haka. Ya ce in kana son ka gane boka, duk mutumin da ke iddi'a'in ya shiga tsakanin Allah da ƙaddarar ka boka ne. Ba ku gane misali, sai an ba ku misali. Takarar kansila za ni yanzu, in samu kansilan ko kar in samu, kaddara ta ce ta rayuwa ko ba ita bace? Sai wani ya ce an gama, ka gama samu. Ya shiga tsakanin kaddara ka ta rayuwa da Allah ko bai shiga ba? Boka ne. Ko da tasbaha yake ja kawai, wallahi in ya ce ma ka samu ko ya ce ba ka samu, ya zama boka. Ko tasbaha ɗaya aga hannu ne. Allah ya sa muna gane. To akwai bokayen jama'a ko babu su? In ka tashi neman yarinya, abin ka ga ya gagara, ka tai ce to har ka ga ce in don wannan an gama.
Ya shiga kaddar tsakanin Allah da kaddara ka ko bai shiga ba? Aiki hake nema, duk abin da hake nema, kaddara ka ta rayuwa wallahi tana nan, kuma yadda Allah ya tsara haka za a yi jama'a, ko ba haka za a yi ba? To in wani ya zo ya ce bari in faɗa ma abin da zai faru, wannan boka ne. Ko ka gane ko ba gane ba, wurin boka ka zo. To yau bari ɗan takara ya same ka ya ce muna takara, gani na zo, abin akwai ƙura, sai ce to tafi, insha Allah za mu roƙa ma Allah abinda duk alkhairi Allah ya tabbatar ma da shi. Ba shi a kaddara rayuwa ba? To wallahi in ya zo da miliyan 1, naira 10,000 zai baka ya tashi da sauran kuɗi ne. Jama'a, ko ƙarya nake? Wai in ya ma daure ya baka 10,000, to ya ƙara gaba a ce ga akwai wani malam can anguwa mai zo gare ce Allah shiga wata malam, kaji takara nake magana, amma tun wurin share fage na ga akwai matsala. To in ya iya 419 yana son yayi babban kamu, sai ce to matsalar nan babba ce, sai an hada da manyan aiki, kuma kayan aikin ba a samun su ƙasa ga sai an tai Misira. Ya ce to Allah shiga fata malam, gobe fa za a share fagen nan. Sai ya ce babu matsala, karka damu. To ya za a yi? Sai an yi visa. Sai ya ce duk wannan bai tashi ba, muna da ifritu, amma fa in za a kira ne sai an yi aiki. Sai ce aikin yana da nauyi? Ya ce yana da nauyi saboda abubuwa ne masu tsada. Sai ce Allah shiga ta malam, ka san mu irin waga matsala in mun kawo ta ba magana tsada ake ba, ka haɗa bil ɗin mu jiya. Sai ya ce miliyan 3 na da 600,000. Can ba 10,000 ya baya ba, yana ba da su ko bai bayarwa? Saboda ya haɗu da wanda ya shiga tsakanin ƙaddara ta rayuwa da Allah. Allah ya kare mu. To shikenan, wala qad kathurat mawaqiful Hasan al-Basri hazihi ma'al wulati wal umara'i. Irin wannan matsayi na gwagwarmaya an samu da yawa tsakanin Al-Hasan al-Basri da masu mulki. Fakana ya kharuju min kullum minha aziman fi a'yuni zawi sultan. Amma ƙarshen gwagwarmayar Al-Hasan al-Basri shike hita da girma da daraja tsakani ne da sarakuna. Saboda me? Saboda babu kwaɗai. Wallahi in akwai kwaɗai bai hita da girma ne, ko yana hita? Ba ya hita. Azizan billah, ya hita da girma ne, mahfuzan bi hibzihi, yana kuma cikin tsarin Allah. Allah ka ba mu tsari da kariya. Allah ka ba mu tsari da kariya. Wallahi ba girman ka bane malami, kai duk kowa naka ne jama'a, haka ne ko ba haka bane? To kaga kwarin ga siyasa ita fa bata yadda da kowa naka bane, ko ta yadda? Dan siyasa bai yadda da kowa naka bane. Don haka in ka ga ya amince ma, sai in ka ɗauki gehe. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? To ina malami ya ga ya ɗauki gehe? Malami kan kowa nashi ne, kowa naka ne. Ashe kenan baka da dama ka yi tahiya da ɗan siyasa irin da yau ga siyasa ta mutu zamani, saboda shi ba zai taɓa amince ma ba in ka ce kowa naka ne. Dan wancan jam'iyyar ma naka ne, to wallahi mu kan ba haka tahiyar mu take ba, ko ba haka suke cewa ba? Ashe ya kamata ka san abin da kake yi malam. Allah shiga bata malam, san abin da kake yi. Ita ho wannan tahiya ba taka bace. Bari ganin wai suna ba kaya ka raba, wallahi tallahi ba harkar ka bace, ko taka ce? Kuma bari ka ga ƙarshen yadda za. Ai kai asa wani hake so hake ka faɗi Allah ya ce, ko ba haka hake so ba? So hake ka faɗi manzon Allah ya ce, ka yi da saƙon, ko ba shi an naka ba? To sadda ka ɗauki sashe ka halaka, ka halaka wasu. Saboda siyasar da muke kowa ya santa, ai dan Najeriya nake ko ba dan ƙasa nake ba? Siyasa ta isa ta sa ka karanta Allah ya ce, ya kalle ka, ya kalli tsakiyar idonka, saboda ba fati ne hake bai ce ƙarya haka. Ka halaka shi ko baka halaka shi ba? Wajawo halakar ba kai ba. Ya kalli ƙwallo tsakar idanunka ce ƙarya ne, kuma Allah ya ce ka faɗa, saboda ya san ka karkata ga wani fati. Siyasar malami tana haɗari ko ba ta da jama'a? Tana da haɗari. Sai an yi taka tsantsan wallahi. Ba ka hito gaba da gaba ba.
In dai karantar da al'umma za ka yi, wallahi baka isa ka hito gaba da gaba ga siyasa irin wannan dai da muke yi ta demokuraɗiyya a Najeriya ba. Saboda Turawan da na kawo mana ita, su ba haka suke yin ta ba. Kana siyasar ka, amma kana huɗa da kowa. Amma mu wai in za ka siyasa, ko babanka abba ya wannan fatin, shi faɗan siyasa bai amince ma sai ka yi gaba da babanka. Ko ƙarya nake? To irin wannan siyasa malami ya kamata ya runguma? Wallahi ba taka bace. Min zalika, yana daga cikin irin gwagwarmayar da malam yayi da masu mulki da 'yan siyasa kuma ya gama lafiya saboda babu kwaɗai. Annahu ba'ada an intaqala al-khalifatu az-zahid Umar ibn Abdul Aziz. Bayan Khalifa Umar dan Abdul Aziz, sarkin musulmi Umar dan Abdul Aziz ya kau, Allah ya ɗauki abinai, intaqala ila jiwari rabbihi wa alatil khilafatu, an naɗa sabon sarki. Wa an ka naɗa? Yazid bin Abdul Malik. Walla alal Iraqi Umar ibn Hubairata al-Fazari. Shi khalifa sarkin musulmi Yazid ibn Abdul Malik, wanda ya gadi Umar dan Abdul Azizi, sai ya naɗa wani gwamna a jihar Iraki mai suna Umar ibn Hubaira. Da aka tura shi jihar Iraki, summa zadahu basdatan fis sultani, sai aka ga jiha guda ta yi mai kaɗan. Kasa in kana da gata, wai jiha guda ta wa gwamna kaɗan. Sai aka ƙara mai wata jiha, Khurasana aidan, sai aka haɗa mai jiha biyu, shi gwamnan jiha biyu ne. Wasara Yazidu, shi sarkin musulmi Yazidu ya gudanar da mulki fin nasu siratan gaira sirati salafihi al'azim, ba irin yadda magabaci ne Umar ibn Abdul Aziz ya gabatar da mulki ba. Ai mun san mulkin Umar ibn Abdul Aziz a tarihi ko? Wanda ya shimfiɗa adalci. An ce adalcin ba mutane ba, har dabbobi sai da ya shafe su. Ai ka san kura da akuya dai ba a zama inuwa guda ko? An ce adalcin Umar ibn Abdul Aziz ta kai har kura da akuya na shan inuwa guda. Ai da ma zalunci ne yake hana shan inuwa guda tsakanin mai ƙarfi da mai rauni, ko ba zalunci ba ne? Zalunci. In adalci ya shimfiɗu, wallahi sai ka isko kowa cikin inuwa guda ake. Na sha faɗi, inda adalci ya shimfiɗu a Najeriya, wutar lantarki ta samu, sai ka isko da talaka da mai kuɗi duk ana cikin inuwa guda. Akwai mai tada janareta balle ƙara ta ya hana shi kwana? Sai a shigo duk cikin inuwa guda. Man fetur sai ya sauka. Ba gashi nan a Libya ba kuna gani ko har yanzu da yake ana kwatantawa man fetur da talaka da kowa yana iya saye ko ba kowa na iya saye ba. Yanzu mota nawa an ka aje ana cikin inuwa guda? Ba a cikin inuwa guda ko? Saboda zalunci, talaka da masu arziki da masu hali ba a cikin inuwa guda. To duk zalunci yake kawo wannan. To shi wannan khalifa, gwamnati ne tana da bambanci da gwamnatin da ta gabata. Fakana yursilu ila Umar bin Hubaira bil kitabi tilwal kitabi. Yana hedikwatan mulki, amma yakan rubuta takarda bayan takarda zuwa ga wancan gwamna. Ka san fa in kaga sun baka, kana yi musu abin da suke so ne. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? In kaga sun ƙyale ka, kana yi musu abin da suke so, kana biya musu bukatunsu ne. Ba buƙatar talaka ka take sa a baka ba. An yi ma minista haga an ƙyale, talakawa na ta kuka suna ta bore, an ƙyale ka, bukatunsu kake biya. Sai dai ku yi ta bore, ku bore kamar batur, amma ba a canza shi inda yana biya musu bukatunsu. Sai shugaban kasa ya ɗauki takarda ya rubuta ma wannan gwamnan, waya amruhu bi infazi ma fiha, ya ce duk abin da ni ba da umarni a zartar da shi kuma cikin gaugawa, walau kana mujafiyan lil haqqi ahyanan, ko da abin ba ya tare da adalci kuma ko zalunci ne. Sai ya rubuta ya ce haka za a yi. Gwamnan kuma tunda yana son kujera tai, sai ya zartar da umarnin shugaban kasa bisa ga zalunci wani lokaci. Ranar gwamnan da imani ya shige shi, kun san irin waɗannan mutane yadda ake musu ko?
Sai gwamnan imani ya shige shi, ce kai jama'a, wannan irin zalunci da muke wa talakawa ya isa haka nan. Ana ta zubar da jini, ya kamata mu yi wani abu amma an hana, ana ta kaza an hana, rayuwa ta yi tsada amma an kasa sassabta ma talaka. Gwamnonin nan namu shin 36 ne ko? Ya kamata su haɗa kai su ce talakawansu na cikin matsala, su haɗa ma shugaban ƙasa, ko bai kamata ba? To sun yi saboda me? Saboda tsananin da muke ciki su yana amfanar su. Ko haɗu gaskiya ko bai amfane su? Wannan shi ya gaskiya al'amari. Mu tsananin da muke ciki yana amfanin su, saboda haka ba ruwansu da talakawan. Allah ya kare mu. Amma in ba haka ba, su haɗa kai ce kai wannan tsananin fa yayi tsanani, wannan fitina ta yi fitina, amma kaje kowa ya shahe baki ne, saboda abin da aka turo musu ya wuce hankali, ya wuce hankali, saboda an matse mu. Ya yi ta tafiya haka. To shi yanzu wanga gwamnan ya gaji kai, ya ce kai Allah ya kada mai imani. Inda za mu gane haka, fada'a Umar bin Hubaira kullan min al-Hasan al-Basri wa Amir bin Shirahibil al-ma'ruf, wanda an sani ne da Ash-Sha'bi. Sai kira manyan malaman ƙasa tai da abin ya ci shi, ya ci shi, fitinar talakawa ta ci shi. Sai kira manyan malaman ƙasa tai su biyu, da Ash-Sha'bi da Al-Hasan al-Basri, ba shi attabi'in mu ba. Sai ce na kira ku ne in nemi shawara. Inna amiral mu'minina Yazid ibn Abdul Malik qad istakhalafahu Allahu ala ibadihi wa aujaba da'atahu ala nasi. Wannan ina faɗa muku ne kawai bisa ga maimaitawa. Allah tabaraka wa ta'ala ya ɗauki ragwaman mulkin nan ya ba Yazid dan Abdul Malik, shi a khalifa, shi a sarkin musulmi, kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya wajabta ma bayi mai da'a. Haka ne ko ba haka ba? Yace wa qad wallani ma tarawna min amril iraqi summa zadani fa wallani Farisa. Shi da kai ne ya ɗauko mukamin gwamnan jihar Iraki ya bani, kuma ya ƙara man da Khurasan. Wa huwa yursilu ilayya ahyana, amma ina kallo wannan matsayin da ya bayyana yi ne don in biya mai bukatu ne. Saboda mi? Wa qad walla wa huwa yursilu ilayya ahyanan kutuban, yakan aiko man memo bayan memo, ya amurni fiha bi infazi ma la adima innu ilaihi adalatihi. Abinda a ciki ni zuciyata ba ta natsuwa don rashin adalci ne ga talakawa. Fa hal tajidani li fi mutaba'ati iyahu? Na kira ku ne don ku bani fatawa ko kuna saman man mafita akan in bi shi akan wannan lamari, wa infazi awamirihi, duk umarnin da ya ce gashi a yi, ko akwai zalunci ko akwai cutar da talaka, haka muke zartawa. Allah shi gafarta malam, ko akwai mahita akan haka fiddini, a cikin addini? Jama'a, an ji fatawar? Wannan abin akwai cutar da talakawa, amma a amun ka iya, saboda umarni ne daga shugaban ƙasa. To Allah shi gafarta malam, shi akwai wani mafita a cikin addini bisa ga bin shugaba a irin wannan yanayi? Ga Alhassan al-Basri, ga al-Imam Sha'abi, ana ba su fatawa. Fa ajaba Sha'abi, sai al-Imam Sha'abi ya fara ba da amsa. Jawaban fihi muladafatun lil khalifa.
Malaman tarihi suka ce jawabin wannan ash-Sha'abi a ciki akwai rarrashin khalifa wa musayaratul lilwali, kuma yana tare da shugaban ƙasa. Wal Hasanu sakitun, amma shi Al-Hasan al-Basri bai ce komi ba a wannan yanayi. Jama'a, kila kun gane ko? Shi ash-Sha'abi da ya fara magana, maganganun da ya yi ya saman ma gwamna mafita, ya ce a wannan ai akan lalura aka yi, tunda gwamna shugaban ƙasa ya ce a yi, ai ina ganin sai a yi bisa ga lalura. Ka san haka suke cewa ko? Yanzu gwamna ya samu mafita ko bai samu mafita ba? Kuma yanzu wannan ansa tana goyon bayan shugaban ƙasa ko ba ta goyon bayan shugaban ƙasa? A ci gaba da zalunci ko ba haka ba? Malam ya samar da mahita. Misali kenan. To amma shi Al-Hasan al-Basri lokacin da Ash-Sha'abi ke faɗin wannan magana, kana iya cewa ta fada, fadanci don samun shiga ga gwamnati, ba shi ke sa a yi haka ba. Shi tabi'in mu Al-Hasan al-Basri yana nan sakitin, bai ce komai ba, bai ce komai ba. Faltabata Umar ibn Hubaira ila al-Hasani, sai da dai gwamnan da kai ne ce ya lura shi Al-Hasan al-Basri bai ce komai ba. Ka san ita gaskiya ga hili take. Tun ne zai zo yana baka wai fatawa yake so, sai kai yana faɗa ma ka san amsar da ya kasan ka bashi ai. Tun wurin fatawar ya ka san amsar da ya kasan kai ka bashi, ko gaskiya ce ko ba gaskiya ba ce. To shi kan shi gwamnan bai natsu ba, sai dibi Alhassan albasari shiru bai ce komi ba, sai ce wa ma taqulu anta ya Aba Sa'idin, na ji maganar al-Imam Sha'abi, Allah shi gafarta malam, kai me za ka ce? Inda ya gamsu ba sallama za a yi a tashi ba da waccan fatawa. Sai ce na ji magana al-Imam Sha'abi ya ce abi a hankali dai lalura ce, to amma Allah shi gafarta malam, ni ina son in ji ta bakinka. To kun san maganar tabi'in mu ko? Kamata ya mu aji karatun nan. In muna cikin masu rayuwa sai mu ji jawabin Al-Hasan al-Basri. Ba fa da muke ba? Kuma mun ji jawabin malamin farko ko? Allah ya sa bai kama da jawabin malamin ka ba. Abinda mun ka faɗi daidai Allah ya ba mu lada. Wanda a kuskure Allah ya yafe mana. Fa subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.